Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Alhamis, 9 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijira, wadda ta daidai da 9 ga watan Janairun shekara ta 2025. Sunana Amatul Mirza Abdulrahman, ga kuma cikakkun labaran. Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya raba tallafin naira biliyan 2 da miliyan 1 ga mata 41,600 a cikin watanni 9 da suka gabata a matsayin tallafi domin bunƙasa ƙananan sana'o'i. Shirin, wanda aka fara a watan Mayu na shekara ta 2024, yana bayar da naira 50,000 a duk wata ga mata 5,200 da aka zaɓa daga ƙananan hukumomi 44 na jihar. Mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ne ya fitar da sanarwar a shafinsa na Facebook. Gwamnan ya bayyana cewa tallafin yana cikin tsare-tsaren gwamnatinsa na yaƙi da talauci da bunƙasa tattalin arzikin jihar Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana shirin a matsayin muhimmin mataki wajen magance talauci da bunƙasa tattalin arziki. A lokacin da yake ƙaddamar da wani sabon rukuni na mata 5,200 da suka ci gajiyar shirin a ranar Laraba a fadar gwamnatin jihar Kano, gwamnan ya yi alkawarin ci gaba da shirin a duk wata. Kakakin gwamnan, Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya bayyana cewa daga lokacin da aka fara shirin, mata 41,600 ne suka ci gajiyar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci matan da aka ba su tallafin da su yi amfani da kuɗin wajen haɓaka ƙananan sana'o'insu. Ya kuma ƙara da cewa gwamnatinsa tana da niyyar fitar da dubban al'ummar jihar Kano daga ƙangin talauci ta hanyar shirye-shirye irin wannan. A yayin da yake magana kan tallafin matasa, Gwamna Yusuf ya ce ana horas da matasa masu yawa a cibiyoyin koyon sana'o'i guda 26 da ke jihar Kano. Ya bayyana cewa wannan horo yana da nufin ba matasan damar yin amfani da basirarsu wajen dogaro da kai tare da haɓaka tattalin arziki a jihar. Gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya rattaba hannu akan kasafin kuɗi naira tiriliyan 3 na shekara ta 2025. Hakan ya biyo bayan amincewar Majalisar Dokokin Jihar Legas da kasafin a ranar Litinin. Kakakin Majalisar Mudashiru Obasa ya yaba wa majalisar bisa ƙoƙarinsu, kuma ya umarci magatakardar majalisar da ya aike da kasafin ga gwamnan da ya sanya hannu. Kasafin ya ƙunshi naira tiriliyan 1 da biliyan 3 don kashe kuɗaɗen yau da kullum na naira tiriliyan 2 don ayyukan ci gaba. Haka kuma akwai giɓin naira biliyan 408 wanda za a cike ta hanyar rancen kuɗaɗe daga ciki da wajen ƙasar nan. An buƙaci ma'aikatan da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ƙara wa shekaru 2 a wa'adin shekarunsu na aiki da ya ƙare da su ƙara himma wajen ganin aikace-aikacen gwamnati na tafiya cikin nasara. Shugaban ma'aikata na jihar Kano Abdullahi Musa ne ya bayyana hakan a zantawarsa da manema labarai, inda ya ce duba cancanta, ƙwazo da ƙwarewarsu wajen gudanar da aiki yana daga cikin abubuwan da gwamnatin ta duba ta ƙara musu wa'adin aikin. Sannan ya ƙara yin kira da shauran ma'aikatan jihar Kano kan su duba irin ƙoƙarin da gwamnatin Kano take yi wajen biyan harkokinsu, kan su sauwaƙe nauyin da ya rataya a wuyansu. Abdullahi Musa ya kuma yi kira ga ma'aikatan jihar Kano kan su ci gaba da gudanar da aikinsu kamar yadda ya kamata domin samun nasara wajen yi wa al'ummar jihar Kano aikace-aikacen da za su samar da ci gaban rayuwarsu. A ƙarshe, shugaban ma'aikatan na Kano ya kuma taya al'ummar jihar Kano murnar shigowa sabuwar shekara ta 2025. To nan kuma gwamnatin tarayya na buƙatar ƙarin kuɗi naira miliyan 1,000 da miliyan 100 a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2025 domin gudanar da aikin ƙidayar yawan jama'a da gidaje da aka daɗe ana jan ƙafa. Ƙarin kuɗin jinkirin ya zama ƙari akan naira miliyan 693,300 da aka ware a shekara ta 2024 domin yin aikin. An shigar da ƙarin wasu kason kuɗin ƙidayar naira biliyan 527 a cikin kasafin kuɗin shekara ta 2025, wanda a halin yanzu yake gaban Majalisar Dattawa ta ƙasa domin tantancewa da kuma amincewa. Wasu daga cikin ayyukan da suka shafi ƙidayar da kuɗaɗen da ake buƙata sun haɗa to naira miliyan 78 domin samun bayanan jama'a daga bankuna da tsarin sarrafa bayanan jama'a na Najeriya daga shiya-shiya a yanar gizo da za a kashe naira miliyan 2,700,000. Sai kuma samar da littafin aikin ƙidayar jama'a da zai taimaka masu aikin akan kuɗi naira miliyan 10. Aikin ƙidayar jama'a na ƙarshe da aka yi a Najeriya shine wanda aka yi tun a shekara ta 2006, kuma a bisa dokar ƙasa shine a riƙa yi duk bayan shekara 10. An ɗage ƙidayar jama'a da aka shirya a ranakun 3 zuwa 7 ga watan Mayun shekara ta 2023 har.
Har illa masha Allah a zamanin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari saboda wasu dalilai. A lokacin, hukumar ƙidaya ta ƙasa ta bayyana cewa za a kashe naira biliyan 532 domin gudanar da ƙidayar a Najeriya. Duk da cewa ba yi aikin ƙidayar ba, amma hukumar ƙidayar ta Najeriya ta ce an kashe naira biliyan 200 wajen yin tsare-tsaren aikin. Shugaban hukumar ƙidayar ta Najeriya NPC Nasir ya bayyana fatansa a watan Nuwamban shekara ta 2024 cewa fadar shugaban ƙasa za ta sake saka ranar gudanar da ƙidayar jama'a a shekara ta 2025. A rahoton da ya shafi tattalin arzikin ƙasa kuwa, Bankin Raya Ƙasa na China ya bawa Najeriya rancen dala miliyan 254 domin gina titin ƙasa daga Kano zuwa Kaduna. Sanarwar da bankin ya fitar na zuwa ne gabanin ziyarar ministan harkokin wajen China a Najeriya cikin mako mai zuwa. Mr. Wang Yi zai isa Najeriya domin gana da shugaban ƙasa Bola Tinubu da sauran manyan jami'an gwamnatin tarayya tun daga ranar Laraba. Aikin layin dogon mai tsawon kilomita 203 ana sa ran zai laƙume dala miliyan 973, amma ya dakata saboda ƙarancin kuɗi. Idan aka kammala shi, layin dogo zai haɗe Kano mai muhimmanci a arewacin Najeriya da kuma Abuja, babban birnin tarayya, inda zai baiwa mutane damar yin tafiya mai sauƙi, a cewar sanarwar da bankin ya wallafa a shafinsa na intanet. Tun da farko gwamnatin Najeriya ta ce Exim Bank na China zai ɗauki nauyin aikin a shekara ta 2020, amma sai ya janye. Daga ƙetare kuwa, al'amura sun daidaita a babban birnin Chadi bayan wani hari da jami'an tsaro suka daƙile a harabar fadar shugaban ƙasa a jiya Laraba da dare. Kakakin gwamnatin ƙasar ya ce maharan na ɗauke da miyagun makamai kuma an kashe 18 daga cikinsu, yayin da aka kama shida, haka kuma an kashe jami'in tsaro ɗaya. Yanzu an tsaurara matakan tsaro a kewayen fadar shugaban ƙasar. Mai magana da yawun shugaban ƙasar ya ce lauyan gwamnati zai yi ƙarin haske kan lamarin, sai dai ya ce da akwai yiwuwar lamarin na ta'addanci ne. Mai magana da yawun ƙasar Rasha ya ce Rasha na bibiyar batun da zababben shugaban ƙasar Amurka yana yiwuwar yin amfani da ƙarfin soji wajen ƙwace tsibirin Greenland daga hannun Denmark. Peskov ya ce yankin ya kasance ɗaya daga cikin muradan Rasha na ƙasa da na son zaman lafiya. Rasha ce dai ƙasa ta uku ta Turai bayan Faransa da Jamus da ta fito ta nuna rashin amincewa da barazanar da zababben shugaban Amurka ya yi a ranar Talata. Babban jami'in kula da harkokin waje na Tarayyar Turai Kaja ya bayyana cewa dole ne mu martaba kima da martabar Greenland. Sannan shugaban Jamus ya bayyana cewa bai kamata a ƙwace iyakokin da ƙarfin cin tuwo ba. Duka-duka iyaka abin da ya samu kenan na daga labaran namu, sai ku tara da mu a gaba domin jin mu da wasu sabbin labaran. Sunana Amatul Meza Abdurrahman, nake cewa ku kasance cikin ƙoshin lafiya.